TV, barka da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, abu ne shahararre, abu ne wanda wato dukkanin al'umma musamman mazauna Najeriya sun sani cewa a ƙungiyoyin addinai na ɗariƙun sufaye suna yawan zargin Ahlus Sunna ko ka ce Izala da cewa su ne suke kafirta mutane a koda yaushe. Wannan zargi zargi ne wanda yake yana daga cikin babban wato abun da suka riƙe, cewa Ahlus Sunna suna yawan kafirta mutane. Kullum zagin su kenan, Wahabiyawa, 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 suna kafirta mutane. A zagi Malam Mahmud Gumi, a zagi Sheikh Sama'ila Idris, a zagi su Dr. Abdullahi Bala Lau, duka dai kullum. To abin tambaya, shin su ba sa kafirta mutanen ne? Har su masu cewa ana kafirta mai la ilaha illallah irin su Shehu Ɗahiru Bauchi. To za a ji yanzu yanda su ma suka kafirta wasu. Kenan ashe akwai abin da mutum zai yi ya bar musulunci ya kafirta, kuma da bakinsu da aji. Duk da suna karanta Alƙur'ani, amma son zuciya yana toshe musu fahimtan waɗansu wurare da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambaci kafircewa bayan imani, kamar yadda yake cikin Suratul Tauba da waɗansu wurare daban-daban: wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kenan musulunci ana yin imani kuma ana yin kafirci, ko su yadda ko kar su yadda. Wato ba za mu yadda da wannan ƙa'ida tasu ba, kawai in mutum na la ilaha illallah kawai musulmi ne koyaushe, duk abin da zai yi yana cikin musulunci. Kaga wannan ɗaurewa ƙarya gindi ne, wannan wato ba da dama ne na a yi ta shirka, a yi ta kafirci, a yi ta wato saɓan Allah, kamar yadda muke gani a cikin ɗariƙu da sunan wai me suna istighfari ai ko kuma suna la ilaha illallah, ba za su bar musuluncin ba. Kada na cika ku da bayanai, bari mu sanya muryan wato shi mai yawan cewa ana kafirta la ilaha illallah, ko kuma kafin shi bari mu sanya wanda da mu ce ɗan shugaban ɗarikan Ƙadiriyya ta Afirka, marigayi Malam Nasiru Kabara, tukunna mu ji maganan da ya akan cewa aiki kaza kafirci ne. Daga nan sai mu sanya shi ma shehin na Bauchin mai cewa ana kafirta la ilaha illallah, a ji da bakinsa ya kafirta 'yan Shi'a, ya kafirta 'yan Shi'a akan wani aiki da suke yi. Sai dai yakan yi cikin hikima ne, ya yi dabarbaru, ya yi wayo, saboda ya sani ana zargin Ahlus Sunna da suna wato yin wannan aiki. To ya san aikin gaskiya ne, shi ba zai yi ya fito fili ya yi ba, sai abin cikin duhu-duhu haka, cikin ƙumbiya-ƙumbiya da kwane-kwane. Amma dai abin da maganansa yake nufi kenan, kamar yadda ya lokacin zaɓen ya ce maganan zaɓen Kirista da ɗan Izala, ya yi irin wannan kafurtawa na sunkuye-sunkuye ɗin. To insha Allahu yanzu za mu sanya muku audio ɗin, sai ya zamo cewa waɗannan 'yan ɗariku sun daina rena muku hankali cewa wai shehunansu ba sa kafirta mutane. Suna yi, gashi nan wannan bidiyon da za mu sanya yanzu shaida ne. Ai sauraro lafiya.
Fassara Alƙur'ani da ra'ayi da fassara hadisi da ra'ayi kafirci ne. Allah bai halarta a fassara Ƙur'ani da ra'ayi ba. Allah bai da fassara hadisi da ra'ayi ba. Na riga na yi risala wacce nake da ita, Alƙaulul Mayas fi takafirin mukaffirina wa tafsiqil qiyas. A guri na yi shi, a wanda na je aka na saurari, aka gawo mun hira wani malami ana ce da shi mai kaulasan.
Ni kuma a wannan daren na yi wannan littafin da daddare a ɗakin da aka sauke ni, Alƙaulul Mayas fi Takfiril Mukaffirina wa Tafsiqil Qayyas. Yana nan littafin a cikin irin talife-talifen da na yi. Wato alƙayyas mutumin da zai da wayo ya fassara Alƙur'ani da dabara da wayo, to wannan ya fassara Qur'ani da ra'ayi, to wannan kafirci ne. Ko kuma da kiyastawan kamar wannan, ai kaga ya ce fasikanci, a gwada cewa aya wannan cewa faman qudir alaihi rizquhu da kuma wannan faqadru lahu, hadisin Annabi da Alqur'ani daidai wa daida ne, ba a fassarta sai abin da Allah ya fassara Alqur'ani da kansa, ko kuma Annabi fassarta hadisin da kansa, ko kuma sahabbai suka riko fassara. Amma ba fassara to ai irin abin da muke gudu kenan, muka ce lallai a ilimin, saboda ai wannan kafar, wannan barakar da wannan kafar ba za ta toso ba, za ta ɗinku ba, mutuƙar ba a tsaya a ilimi sosai ba.
Musa da Allah sai aka gindaya wani abu tukuna, inna ma'i rabbi, wannan ko inna Allah ma'ana, sai aka sa ma'ana din ƙarshe bayan an ce inna ma'i rabbi. Wannan ya nuna martaban sai na Abubakar, shine kadai Allah ya ambaci cewa shi sahibin manzon Allah ne a cikin Alkur'ani. Saboda haka wajibi ga musulmi su riƙa jin Abubakar ɗin nan a jika. Abubakar ya zama ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka in kai muminin kirki ne. Umaru ya zama ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka in kai muminin kirki ne. Domin ka tabbata Annabi ya fi son Abubakar akan ubanka, Annabi ya fi son Abubakar akan uwarka, Annabi ya fi son Umaru akan ubanka, Annabi ya fi son Umaru akan uwarka. To kai abin da Allah ya fi so da Annabi ya fi so ka fi so, ko abin da ka fi so ka fi so? Abinda Allah da Annabi ya fi so shi na fi so kai. Yanzu wane ne za a yadda ya mutu a kai shi ɗakin Aisha a binne shi? Ko da gwamnatin Makka ta yadda, duniya ba za ta yadda ba. To ashe kenan Abubakar da Umaru babu kamar su a duniya, in mutum ba annabi ba ne bai kai kamar su ba. To saboda haka gaba da su wato jefar da musulunci ne. Wannan magana ina faɗi ne kamar har yanzu wani sabon labari ya sake samu na. Kwanan bana ce na samu ƙasar daga Zaria mai zagin Abubakar da Umaru. Yanzu kuma na samu wani salati wai ake koya wa mutane a Zaria din na zagin Abubakar da Umaru.
To ‘yan uwa, kamar da yadda aka ji, a Shehu Ɗahiru ya ce jefar da musulunci ne. Kun gani, wanda ya jefar da musulunci sai ya ɗauki mai wani abu wanda ba musulunci ba, ya bar musulunci kenan. Ƙarara gashi ya faɗa ya kafurta 'yan Shi'a, shi ma kuma ya faɗa cewa ga dalili nan. To haka su ma Ahlus Sunna suke, in za a yi adalci ba za a ce wane kafiri ba ne ko masu aiki kaza kafirai ne sai an kawo hujja, an kawo dalili. Da kenan Shehu sai a daina cewa akwai masu kafirta la ilaha illallah, tunda kai ma gashi ka aikata. Allah ya kyauta, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon bi, ya gwada mana ƙarya, ya kare mu daga bibiyan ƙarya da soye-soyen zuciya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.